Alaikum. Salamu alaikum. Ko gidan ba kowa ne? Salamu alaikum. Kaddara. Salamu alaikum. Jin daɗi. Tana can tana bacci. Salamu alaikum. An samu dama, an samu waje.
Alaikum salam. Hajiya. Barka da zuwa.
Ba na son gaisuwa, ki riƙe gaisuwarki, gaisuwar munafunci. Kina ji ina ta kwala kira, ina sallama, kun zo san ina wuni. Ba na buƙatar gaisuwar taki, ba ta da amfani a wurina.
Hajiya, ga guri ki zauna.
Ba zama na zo yi ba. Ina Farukun yake?
Mun bar shi a London.
Shi yasa na zo nake sallama ki kai banza da ni. Ke kin san da ina nan ne sallama na ɗaya na biyu. Wallahi baki isa ki ƙyale ni.
Hajiya, ki yi haƙuri.
Kina ji na? Dama na zo ne saboda zagin da kuke ja min a cikin garin nan. Shi yasa na yi wata kakkiya na zo. Na yi niyyar da ba zan sa muku baki a ciki ba, saboda ba ku sa ni a ciki ba. Kuma dama shi Faruku baya zuwa wurin kowa, saboda haka ba sau ike kowa kuma ya raɓe shi ba.
Ai haƙuri Hajiya, Allah ya huci zuciyarki.
Ba na buƙatar haƙurinki. Ina matsayin uwar Faruku ya aurar da yarinyar nan ko tuntuɓa ta biyi ba. Shi yasa gaba ɗaya na zuba muku ido. Ina jin duk abin da kuke yi ne gum da bakina. Na san in te wari za a ji. Na ga abin naku ba na ƙara ba ne. Shi yasa na taka bulle, na tsaga bulle na, na kamo hanya na taho da ƙafata in zo ga ku gani. Saboda abin naku ya wuce gona da iri.
Ai haƙuri Hajiya, Allah ya huci zuciyarki.
Ke munafuka, sai an yi abu ki dinga bani haƙuri. Haƙurin ɗinki banza, haƙurin ki ɗin wofi. Ke kin isa ki ban haƙuri? Ba na buƙatar haƙurinki. To ina wannan 'yar banzar take?
Wafa? Tana gidan mijinta ta koma.
Bari in na fita daga nan zan je gidan mijin. Duk shegantakar da take yi da wulaƙancin da take wa al'umma, ta yi wa mijinta, ta yi wa kowa da kowa, zan je in same ta. Ai da saninki take yi. Kuma Faruku zai dawo izo i same ni ina nan. Duk abin da kuke ciki zan yi maganin ku gaba ɗaya. Ƙiri-ƙiri kuma da yarinya ba Yahudiya. To wallahi wallahi ina tabbatar miki ko wuta ta shiga ku kuka kai ta. Ba ma kamar ke da ta rayu a hannunki, tunda shi namiji mai fita ne. Mutanen banza masu aƙidar Yahudu da Nasara. Ba ku ji daɗi ba dai, ko kuma ke in ce ba ki ji daɗi ba, domin duk ke ce kutukutun ummul aba'isin abubuwan da yake faruwa daga na 'yar hashi mijin. Aikin banza, aikin wofi. Kina nan kina shirya tsiyayen da kike so, kin cikin balbal. Kin ban ni ina ta babatu. Duk makota suna ji na gani na zo. Kin banza da ni. Ko ruwa ma ki ɗauko ki bani, ba za ki bani ba.
Hajiya ya haƙuri.
Ba na so, ko kin kawo min ma ba zan sha ba. Sai da na tambaya.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la. Mai hankali ba zai canza.
Salamu alaikum.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu. Ke kuma wace ce a nan gidan?
Ha, ni yar aiki ce.
To, ina mutanen gidan su?
To, Alhaji dai ya fita shi da amarya, amma uwar gidan tana ciki.
Shi'uma kenan, kirawo min ita.
To. Salamu alaikum. Hajiya.
What the hell? Baki da hankali ne zaki shigo min ɗaki kai tsaye?
Ki yi haƙuri.
Allah yi min shiru. So nawa zan ce miki kada ki sake ki shigo min ɗaki idan kika yi knocking ban ce ki shigo ba. Simple instruction ba za ki iya bi ba?
Baƙuwa ce ta zo kuma tana ƙasa tana jira.
Je ki ce ba zan zo ba. Ba baƙuwa ba ko ma wane ne ki je ki ce na ce ba zan zo ba. Sannan kar ki ƙara dawo min ɗaki. I want my space alone. Fita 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 fita.
To Hajiya.
Na Hajiya. Useless.
Ya na ganke kaɗai, ina ƴar baban take?
Baba ta ce wai tana aiki ne a sama, ba za ta samu saukowa ba.
Eh? Abin da ta ce kenan?
Eh.
Iye? Ibilishiyar yarinya. To mu je ki kai ni ɗakin da take. Za ta aikata. Zan je in ga abin da take.
What the hell is this? Ah.
Ja'ira mara mutunci, ɗago kanki ki ganni. Na ce ki ɗago kanki. Ba za ki ɗago kan daki ba? Kin sun da kanki kamar wata ta Allah? Ki ɗago kanki mu nace. Mai hali irin na uwarta da ubanta.
Hajiya
Rufe baki. Aikin banza aikin wofi. Watan kenan Yahudancin naki ya kai haka? Ko a ɗakin mijin naki ma baki risina ba? Mutuniyar banza mai hali irin na ubanta har da uwarta ma. Da ya kallo na ko in buge ki. Nadiya, da ke da baban naki da babar taki duk ku manta ba akan doron addini da al'ada kuke ba. Kuna rayuwa bisa kafirci da san rai. Haka kika ga yafi? Nadiya, duk abin da kuka ga yayi daidai shi kuke yi a san ranku. Nadiya, duk ɗabi'unku babu ƙwaya ɗaya wanda za a ɗauka. Babu wanda zai iya zama da ke ya mu'amala da ke in ba iyayenki ba. Sai wannan sarkin haƙurin da yake zama da ke bisa lalura.
Ni ba Hajiya ban san ke ce kika zo.
Da uwar mijinki ce ta aika ta ce ki zo yanzu haka zaki mata? Kina kwance a ɗaki har ki yi baƙuwa a matsayinki na mai gida wanda ya baki amanar gidansa. Ki leƙo ki ga wace ce ma kina ganin asara? Daga ke har iyayen naki kun zama gyaran garaya. To zan sa ƙafar wando ɗaya da ku. Na tabbatar miki.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Yawwa sannu ka. Kai ne Ɗanladi?
Eh, ƙwarai ni ne Ɗanladi.
Ni suna na Hajiya Babba. Ni ce kakan Nadiya, wadda na haifi mahaifinta Faruku.
Ato, sannu da zuwa Hajiya. Barkanki da zuwa. Kin zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
To masha Allah. Hajiya, wannan amarya ta ce Umma Salama.
Allah sarki, to madalla.
Hajiya, ina wuni? Da fatan an zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
Daga asibiti muke. Da yake mun tashi ba ta jin daɗi ne.
To Allah ya sawwaƙe. Ai daga dukkan halamu in kaga amarya an ce ba ta da lafiya, an samu ƙaruwa. Allah ya inganta. Allah ya saukar lafiya. A'a. Allah sa a zubo mana tagwaye.
Amin Hajiya.
Sannu yaro, duk mutumin da ya zauna da wannan yarinyar ba ƙaramin mai haƙuri ba ne shi. Sannu, Allah ya maka albarka.
Ka yi ƙoƙari. Yaro, don Allah ka yi haƙuri akan wanda kake yi, ka ƙara.
Wallahi inna, kin ganta nan. Inna tun da muka yi aure da yarinyar nan, ban taɓa samun farin ciki a sanadiyarta ba. Kullum ni kenan a wahale, a wahala nake. Ba ni da wata dama da zan ma buƙaci haƙƙina a wajenta.
Allah sarki.
Kullum kuma tana kallo na a wulaƙanci. Kai ba mana da kimar da idan za ta fita ta sanar da ni.
Ko?
Duk lokacin da ta ga dama za ta sa ƙafarta ta fita daga cikin gidan nan. Sannan kuma ta dawo lokacin da ta yi niyya. Sannan kuma bugu da ƙari, kullum a gida mara mata baya suke yi. Ban ma isa in je in faɗi wani laifinta ba. Sannan kuma wani ciwon abin ma shine duk wani abu da ke ga tana yi akan idonsu take yi. Da yardarsu take yin duk wani abu da ta yi niyya. Duk wani abu da ta yi niyya haka take yin sa. Babu ruwansu da ni na aure ta ko ni mijinta ne, babu ruwansu da wannan kwata-kwata. Ba ni da wata daraja a idonsu, ba ni da kima a idonsu. Wallahi inni ban san me na yi musu ba.
Tabbi, amma ko kin yi asara. Tunda ba za ki ji zancen mijinki ba, ba za ki bi mijinki ba. Wa'annan abubuwan da yake fa, ki tabbata in baki gyara ba wuta za ki shiga. Ka yi haƙuri. Allah ya huci zuciyarka. Ka yi haƙuri, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Allah ya ƙara maka juriya akan wannan da kake yi. Ni maka alƙawari wannan cin kashin da suke yi maka da iyayenta, in Allah ya da zan maka maganinsa. Daga yau duk abin da ya shafi aurenka da Nadiya to yana wurina. Duk wani abin da zai taso maka yanzu, ko na daɗi ko na rashin daɗi, kar ka je ko ina ka zo wajena. In Allah ya yarda Allah zai maka maganin abin, ni ma kuma zan maka maganin abin. Duk lokacin da ta yi maka rashin mutunci da rashin albarka, kar ka gaya ma iyayenta, ka zo ni ka gaya min, ka ga yadda zan yi da ita.
To shi kenan Hajiya, kuma in Allah ya yarda Hajiya, yanda kika ce haka za a yi.
To in Allah ya yarda ka daina ganin wani kunci da wani ɓacin rai a game da ita.
Amin. Amin Hajiya.
Nadiya, kin gani da ni kike zancen, zan yi maganin ki ɗaya bayan ɗaya. Dan kin ga da na ƙyale ki ne, amma yanzu zan nuna miki cewa ni ɗin ce. Allah ya kare ka, Allah ya ƙara arziki, Allah ya baka zuri'a ɗayyaba.
Amin.
Allah ya kare ka, Allah ya sa ka ga bayan maƙiyanka. Ubangiji ya shiga cikin lamarinka, kowane iri ne, Allah ya shiga cikin lamarinka.
Na gode sosai. Na gode Hajiya.
Ni nake da godiya, duk abin da taimaka zan dinga zuwa lokaci zuwa lokaci ina tabbatar da abin da take maka ta daina in Allah ya yarda. Tashi mu tafi sama yan nema. Ana maganin ƙaba kaina.
Hajiya an fito?
Eh, na fito. Zan tafi. Ban ji sunan mijin na gaskiya ba.
Hajiya sunana Aliyu.
Ali Zaki. Nadiya ta auna arziki da baka lallasa ta a gidan nan ba. Ai me wannan sunan fa baya son wasa. Aliyu, a ci gaba da haƙuri. Wannan jikatawa, na san halinta.
Hajiya, na gode kuma na ji daɗi sosai bisa wannan ziyarar da kika kawo mana. Hakan zai sa Nadiya ta canja halinta.
Allah sarki, ni ce zan maka godiya da ka riƙe min wannan jikatawa mai wuyar sha'ani. Allah ya maka albarka. Allah sa a gama lafiya. Na san kuma ka yi haƙuri. Ba kaɗan ba. Ka yi haƙuri sosai fiye da inda ba a zato. Sai dai Allah ya daɗa ƙara maka haƙuri. Yanzu shawarar da zan baka, ka dinga kai zuciyarka nesa. Saboda auren nan ne yanzu ba a raba shi da 'yan matsaloli. Idan dai har an yi haƙuri Aliyu, Za a ci moriyar haƙurin nan da aka yi nan gaba. Zan tafi. In an shiga a gaida mara lafiya, a yi mata sannu, Allah ya sawaƙe.
Za ta ji. Ai sai mu je na a jiki ko Hajiya?
A'a, ai ba gida ma zan tafi yanzu ba. Gidan Farukun zan je.
To Hajiya, ai ba matsala, sai na je na ajiye ki a can.
To shikenan, ba laifi. Na gode, na albarka. Da Allah gari shi ka muje.
Bismillah.
To. Baka albarka, baka haƙurin zama da Nadiya. Na ga abin da take yi a gidan mijinta. Ba ta ganin kowa da mutunci. Ni kaina ma da naje, ba ki ga irin kallon da taimaka ba ta sanni ba. Kuma in gaya miki, hatta mijin nata ba ta ƙyale shi ba, ba ta yi masa raguwa ko kaɗan irin biyayya na aure. Abin da ta ga dama shi take yi a cikin gidan nan. Haka ko ba zai yiwu ba ai. Kin gani? Irin wannan rayuwar ta Allah wadarai shi ta koya a wurinki ta je take yi a gidan mijinta. Wannan wace irin rayuwa kika koya mata haka? An shaida fa kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi fa. Duk irin abin da Nadiya take yi za a ce laifinta ne, amma kuma a zahiri ba laifinta ba ne. Naku ne iyayenta da kuka haife ta, ku kuka tarbiyyantar da ita a haka, ta kuma tashi a haka. Daga yau na tsame hannunku da abin da ya shafi auren Nadiya. Ba ruwanku, kada in sake ji, kada in gani. Ku shiga rayuwar mijinta. Shi kuma Faruku ina nan gidan, ba inda zani zai zo isame ni.
Amma Hajiya, ki haƙuri. Wannan hukuncin naki yayi tsauri. Ta yaya zan iya barin rayuwar Nadiya tsakanin hukuncinki da namijina?
Haka kika gani. Ni bai min tsauri ba. Daidai nake son in sa ku akan hanya. Kina ji na? Ba yadda ki nake buƙata ba. Ko Faruku bai isa in yanke hukunci akan Nadiya ya ce min wani abu bare ke. Ba zan so abin da zai cutar da Nadiya ba duk inda za ta cutu. Ni mai kare ta ce, inda duk na ga za ta cutu tunda ku kun gaza.
To Hajiya, ki yi haƙuri.
Dakata, ba haƙuri nake so ki bani ba. Ba haƙuri nake son ki ban ba. So nake ki goya min baya a yunƙurin da nake. Ina son in gyara ɗabi'un Nadiya. Za ki fi kowa jin daɗi mutuƙan Nadiya ta zauna lafiya da mijinta.
Me yasa baki faɗa min cewa kakata ce ta zo ba?
Anti, ai ni ma ban san cewa kakarki ba ce.
Kamar ya baki san kakata ba ce? Ai da kika zo sai ki ce min wata tsohuwar dattijuwa ce ta zo, sai in samu idea.
Anti, ai baki ma bari na gama miki bayani ba.
Ai is part of your job, ki san ta yadda zaki confronting ɗina.
Ki haƙuri, insha Allah nan gaba zan kiyaye.
Ba dan ke ba, da ba ta yi min faɗa ba, ke kika jawo min.
Anti, to dan Allah ki yi haƙuri.
Get out! Idiot.
Lafiya kuwa?
Anti, Nadiya ce.
Dukanki ta yi?
A'a.
To me ya faru? Sanda zuwa.
Lafiya?
Nadiya ce ta razanar da ita.
Nadiya.
Zainab, je ki ciki.
Wato an zo an razana ta, shine ita ma za ta razana 'yan mutane ko? Ai yanzu na gano maganinta, wannan kakar ta ita ce maganinta.
Don Allah ina roƙonka, duk abin da Nadiya za ta yi maka, kaka kai ƙaranta wajen kakarta. Domin kakar nan nata ba za ta yi mata da daɗi ba.
Umma Salama, duk fa abin da ta mun kika ci.
Idan na ce komai ba ina nufin komai ba. Don Allah.
Lafiya?
Zuwa ne in tafi da kai, saboda yau kasan kwana na ne ba na amarya ba.